Wasu rushe kasuwa ya mai da su baya da yawa, sakamakon gaba ɗaya mu shugabanninmu har ga Allah ba su mana adalci ba. Amma ba na ganin laifin ciyaman local government, ba na ganin ciyaman, ganin laifin mataimakin ciyaman local government. Mu ciyamominmu na kasuwa su ne aka yi amfani da su aka cutar da mu. Amma muna fatan Allah ya sakan mana abin da aka mana. To farko dai suna na Alhaji Shehu wanda ake kira na Wanzam, ɗan kasuwa a nan garin Impafe. To takaitaccen tarihi na farkon kasuwa ta, na fara ta a Bendel, can ƙasar Iddo. Daga nan sai na tashi daga can na dawo Abuja, na sauka garin Impafe, na fara aiwatar da kasuwanci na ta harkar sana'an buhu. To alhamdulillah, ina mai baiwa 'yan uwana 'yan kasuwa haƙuri da yanayin da aka tsinci kai. Duk abin da bawa ya gani ya yi wa Allah godiya, kasancewar al'amarinsa ga komai ka tsinci kanka kame da al'amarinka ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai tausaya maka ga dukkan abin da ka gani a rayuwa. Saboda haka babu abin da muke buri a nan gurin illa irin addu'a. Shugabanninmu su ma suna buƙatar addu'a, kasancewar ba su kaɗai suka jefa ƙasa a cikin wannan hali ba, ƙasashen duniya suna cikin ƙalubale. Alhamdulillah, ƙasa ta Najeriya mun yi wa Allah godiya. Wasu wuraren ba su da zaman lafiya, amma wasu wuraren sun samu zaman lafiya. Mu kasancewar mu da muke zaune a garin Abuja, alhamdulillah, duk abin da ya ci Abuja to mu ya ci mu. Saboda haka ba ma fatan dukkan bala'o'i da masifofi su shafi garin Abuja da Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillah, kira da nake wa matasa masu sha'awar wannan kasuwanci namu, da kowa yana shiga harka da gwargwadon rabansa. In Allah ya sa ka shigo sana'ar buhu kana da nasibi, to insha Allahu za ka ga buɗe al'amuranka, za ka ga canji fiye da wanda ma ya daɗe yana yi. In Allah ya amsa maka a cikin al'amuranka, Allah ya amsa maka ko me ka yi wa Allah godiya, za ka ga buɗi. Alhamdulillah, sana'ar mu ta buhu kowa yana sha'awar ya shigo buhu, hatta ma'aikatan gwamnati suna da babban burinsu su ga sun koyi harkar nan da muke yi. To alhamdulillah, muna neman taimako ga Allah, muna neman taimako ga gwamnatin Najeriya, bi ma'ana shugabanni, da su duba ƙananan 'yan kasuwa da su tallafa musu. Gaskiya 'yan kasuwa suna cikin wani hali wanda ka sani iya da jarin miliyan 1, gaskiya a yanzu ba mai ƙaramin rabo ba ne da sa'a da dace gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Yanzu sai su aka ga yana da 200,000. Wasu rushe kasuwa ya mai da su baya da yawa, sakamakon gaba ɗaya mu shugabanninmu har ga Allah ba su mana adalci ba. Kafin a rushe ɗan kasuwa ya kamata a duba menene zai ɗan bewa, zai rage wa ɗan kasuwa raɗaɗi. Ba a yi ko ɗaya ba, aka zo rana a tsaka aka rushe mana kasuwa. Mu ba mu san me aka yi ba, amma ba na ganin laifin ciyaman local government, ba na ganin ciyaman, ganin laifin mataimakin ciyaman local government. Mu ciyamominmu na kasuwa su ne aka yi amfani da su aka cutar da mu. Amma muna fatan Allah ya sakan mana abin da aka mana. Ba wai mun yafe ba ne, duk wanda da hannunsa aka mana wannan abu, insha Allah mun kai kukanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya duba abin da shugabanni suka mana, Allah ya isan mana a kayuwansu, kuma Allah ya saka mana da duk wanda ya zalunce mu. Ni Alhaji Shehu Wanzam na faɗi wannan, Kuma har goben aka ce in faɗa, dan iya faɗa komin dare komin rana zan iya faɗan wannan abu. An zalunce mu, an zalunce mu, sai dai Allah ya saka mana. In kuma da su taimake mu, to Allah ya ba su ikon taimakon mu, daga nan sai mu janye sakamako da muka ce Allah ya mana.